Kunta ladayhim iz yaktasimuna. Kaga sai an ba'il ghaibi nuhihi ilayk, labarin gaibi da muke maka wahayi, kafin a maka wahayi baka sani ba. To shine nan gurin ma wajadaka dallan fa hada, ya sami ka baka da sani sai ne sai sanar da kai, baka da ilimi sai ilmantar da kai. Ina fatan mun fahimta. Ba wai a'a, wato akwai kalma da marigayi ake da wakan huɗu ga Allah kansa da gafara yayi amfani da ita wajen harshen wajen fassara wanda ta jawo aka yi kula ta kasan dan da ya zo fassara ce wajadaka dallan fa hada, ya same ka baka da ilimi, jahili, sai ya sanar da kai. A ce kaga ya ce manzon Allah jahili ne, sai aka ɗauki wannan kalma aka riba ta, an ya ce manzon Allah inna lillahi wa inna, an ya ce manzon Allah jahili ne. To shi ne ya faɗa manzon Allah ne ko Allah ne ya faɗa masa? Ni da kai da mu da su ba mu zai ce manzon Allah jahili, amma Ubangiji ya ce ne ba, sai ne da abin da Allah ya faɗa cikin Alƙur'ani, sai kuma aibu da za a aibata shi. Ina ba ta an fahimta. Matsala da abin da ya kamata a ce in mutane suna son gyara sai su ce kalmar jahili ta yi nauyi a baka, ya same shi ba wanda sani ya sanar da shi. To amma da yi bambanci ma'anar da yake sai dai kan a cikin hausar ya same shi jahili ya ilmantar da shi, ya same shi ba ya da sani ya sanar da shi. Ta ji sauƙi ko? To in ma akwai wani abu da za su ce da haka za su ce, amma sai kasance an ɗauki fikira ɗin gaba ɗaya min a dafiya don su a ka'idar waɗanda suke da gulumi cikin tasawufanci suna ganin manzon Allah ya san komai, suna ganin manzon Allah ya san har gaibi, wanda kuma wannan ba gaskiya ba ne ba. Manzon Allah bai ba duka komai shine da abin da Allah ya sanar da shi. Manzon Allah bai san gaibi ba, gaibi Allah ne yake kwanta da shi. Ina ba ta fahimta. To amma idan abokin adawarka na san dama ya cutar da kai, sai ya ribaci wata kalma wanda ta iya ɗaukar ma'ana kaza, ta iya ɗaukar ma'ana kaza, sai ya karkatar da ita zuwa ga mummunan ma'ana don ya kore mutane gabarin sa. Hakan da suka yi don su kore mutane daga ƙarƙashin sa, kaga dole su ci nasara ba. Karshe dai jama'ar ƙasar nan sun fahimci marigayi ta Abubakar Mahmud Gumi sama da su yadda aka fahimce su. Kuma kwanaki nake faɗa wani malami a Kaduna, nake cewa abin da marigayi ta Abubakar Mahmud Gumi Allah ya baki, inda wani malamin ɗariƙa ne ya samu wannan da yanzu an fara zartan kabarinsa. Domin karama guda biyu ta bayyana manya manya. An fahimta ko? Karama ta farko shi ne marigayi a saka Mahmud Abubakar Gumi ya rasu, Allah ya kansa da gafara, da yana da rai ana rigima da shi karan kansa, yanzu bayan ya mutu kuma ana rigima da ƙasar kansa. Ƙasar ɗinsa za a sa hasken mutunci a cikin rediyo Kaduna, sai ka ji wani malami ya gari yayi zage zage, ba malamin ba ne, ƙasar ɗinsa ne. Da Allah wannan ba karama bace ba, kan mutu ana rigima da ƙasar ɗinka, ana ta zage ta ana ƙara masa lada, shi ko bai gaji kowa bai na kwanta cikin kabarin sa. Kuma ba karama bace ba. Sannan tsammanin su bayan malam ya riga ya bar duniya kuma su ne za a ɗauke su a matsayin su ne malamai. Kar a yi fatawa a wurin kowa sai su, kar a ji kowa sai su, kar a yi komai, sai kuma almajiran almajiran malam suka fito kuma suka fi su haske, suka yi zamani da malam a wulakance a kaskance, malam ya fi su kima da daraja. Suna ci gaba da zamani da almajiran malam a wulakance a kaskance, almajiran malam sun fi su kima, sun fi su daraja, an fi yarda da magana su sama da su. To me banda sun manta sirrin, sirrin shine riƙe sunnar Manzon Allah, shine hasken, shine darajar, shine kimar. Su sun je sun ɗauki bid'a, kaga an yi musu kamun ga a kasuwa, ma'ana an da hancin su kenan a kasuwa. Su ko almajiran malam sai suka roƙo sunna din, manzon Allah kuma addu'a yi, nazzara Allahu imra'an sami'a maqalati fa wa'aha fa addaha kama sami'a, fa rubba muballighin aw wa'a min sami'in. Yace Allah ya haskaka, Allah ya inganta, Allah ya kwalliya da dukkan mutumin da ya ji magana ta, ya haddace ta, ya isar wa wani jima yayi. Manzon Allah ya wannan addu'ar ba za a kai lafiya ba ta gaba. Wallahi kuna ta haske sai dai duk da Allah. Wa wajadaka dallan fahada, Ubangiji ya same ka ba ka da ilimi sai ya ilmantar da kai. Wa wajadaka a'ilan fa aghna, Ubangiji ya same ka a'ilan ba ka da wadata, kana talaka, fa aghna, sai Allah ya wadatar da kai. Wato irin wadatarwa Allah ya wa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, waɗansu malamai suka ce Allah ya masa wadatar zuci ne, gashi babu din amma ya fi mai akwai kwanciyar hankali da zama na walwala sallallahu alaihi wa sallam. Waɗansu kuma suka ce a'a, Allah ya yi masa wadata irin ta shi manzon Allah.
Dan shi maza Allah bai riki dukiya da yawa ba. Kawai Allahumma ja'al rizqa ali Muhammadin kafafan. Da ya Allah mai yadda arziki iyalan gidan Annabi Muhammad ya zanto kafa. Idan an ce kafa shine ya isa ta ko ba mai ko ba nama. Ina fata mai da.